Da farko dai abun da zan badawa, akwai kiranye da ake yi na Suratul Yasin. Za a rubuta Suratul Yasin ƙafa ɗaya. In an rubuta ta ƙafa ɗaya, a wanke da ruwa madaidaita kamar dai ruwa masu ɗan yawa haka. Sai a ɗora waɗannan ruwa, a nemi tukunyar ƙasa, sai a ɗora tukunyar ƙasa saman murhu, a hura wuta. In an hura wuta, sai a karanta Yasin ko kai ɗaya ko ku da yawa, a karanta Yasin ƙafa 82. To wannan kiranye ne na musiba, dan shi dole na za a zo. In dai mutum bai zo ba, to duk inda yake sai dai in mutuwa yi. Duk lokacin da aka yi wannan Yasin ƙafa ɗaya, sai a nemi jawul, a yi hayaƙi da jawul. Ana yi sai a duka bayan ƙafa ɗaya sai a faɗi buƙata. Ana son mutum ya zo, ga yanda ake son ya zo, kuma ga inda ake son ya zo ma, sai a faɗi buƙata. Insha Allahu mutum in dai bai zo ba sai dai in ya mutu. Yasin ake ƙafa ɗaya a rubuta, daga baya an rubuta ƙafa ɗaya sai a azata, a yi a dafa waɗannan ruwan, sai a karanta ta ƙafa 82.